Siffanta irin dabbar da kake so a sai maka, kuma ka ba da kuɗin a je a kama ita. To wannan shine abin da zai mana bayani a ciki, shine babun ma ya juzu min bai'il hayawan, abin da ya halatta a cikin cinikin dabbobi. Ka iya samun wannan dabbar ta fi wannan dabbar mai, ta fi ta tudu, ta fi ta gajarta, to sai a siye ta gwargwadon matsayinta. A iya karɓar dabba biyu a maimakon dabba ɗaya. Kana da rago ƙato, ka iya karɓar ragon nan naka a maimakon raguna guda biyu, kuma har ma a yi maka mai ƙarin kuɗi. In kana son wannan, ka je kasuwar ƙauye yanzu ka gani, ko yadda sallan nan ka taho yanzu sai an nuna maka ragon miliyan 1. To tsabar ƙarya, ko ne abun miliyan 1 a jikinsa zai nuna maka, ko siya ake yi, ko wanda shi in ba wannan ɗin ba ma bai yadda rago ba ne ba. To ka ba da irin wannan ragon a baka raguna guda biyu ko guda uku, yan 300 300, wanda ba kowa ma zai iya siyan sa ba. To ai ragon 200 dai ba zai layya ba bana. Ragon 200,000 in ba Allah ya ke ba zai layya ba. Guda ne a garkarka? Nawa ka turke? Inna lillahi. حدثني يحيى عن مالك عن صالح بن كيسان عن حسن بن محمد بن علي بن ابي طالب ان علي بن ابي طالب باع جملا له يدعى أسيفيرا ب20 بعيرا الى اجل. Ubaidillah ya ce ya yi min hadisi ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Salih bin Kaisana, shi kuma daga Hassan bin Muhammad bin Ali bin Abi Talib, daga Hassan dan Muhammadu dan Aliyu dan Abi Talib. Shi wannan jikan fa Sayyidina Ali ne, domin dan Muhammad bin al-Hanafiya ne. Muhammad bin al-Hanafiya shi kuma dan Sayyidina Ali ne, amma ba dan Fadima ba ne. Ina fata an gani. Me yasa ba a faɗarsa ne? Sai da jikokin na Fadima ake faɗa da jikokin Sayyidina Ali. To Muhammad bin Hanafiya ba dan Fadima ba ne, amma jikan Aliyu ne. Muhammad bin Hanafiya ce. To ɗansa shine ya sa masa sunan babansa. Ya karɓa shi daga babansa, wato kakansa kenan, Ali ɗan Abi Talib. Anna Ali ibn Abi Talib, yace babana Ali ɗan Abi Talib ba a jamalan, ya siyar da wani raƙumi, yud'a Usaifiran, ana kiran sunan raƙumin nasa Usaifiru, sunan raƙumin Sayyidina Ali kenan. Ba laifi mutumin da yake da dabbobi ko kayan ababen hawa ya sa musu sunaye. Ba laifi a kira abin hawanka ko dabbobin gidanka ka sa musu sunaye. To masu irin wannan a yanzu sai 'yan farauta.